Ƙasar Yemen na fama da yaƙi, rigimar da bakin haure ba su da wata masaniya a kai.
My name is Zain.
Sunana Sa'idu, shekaruna 13, na zo ne daga ƙasar Ethiopia.
Shi ne mafi ƙarancin shekaru cikin bakin hauren da muka haɗu da su a yau, ya isa Yemen ne ta jirgin ruwan da ya biyo da ɗan uwansa. Ga wannan mutumin dai yanayin ya tayar masa da hankali.
ሁሉ ቦታ ማለት ነው። ምንም የለም።
Lokacin da muka shiga jirgin dai babu ruwa, babu kuma abinci, ga kuma iska mai yawa. Wasu daga cikinmu sun kasance a tsaye cikin jirgin, yayin da wasu suke zaune. Jirgin dai ya cika ne makil da mutane.
ችግር መፍታት ይፈልጋል።
Ga waɗanda suka bi ta ƙasa kuwa, sun bi hanyar nan ce ta hamada inda ta ɗauke su tsawon kwanaki.
Waɗannan matasan sun biya wasu ɗaruruwan dalolin Amurka ne don isa Yemen. Burinsu shine su shiga ƙasar Saudi Arabia don samun aikin yi. Sai dai halin da ake cikin rashin tabbas a Yemen, yadda za ta kaya da bakin hauren dai babu tabbas.
Akwai bakin haure kimanin 100,000 da ke shiga Yemen daga ƙasashen Afirka duk shekara. Wannan dai hanya ce da ba a saba da ita ba, shigen wacce ake shiga ƙasashen Turai. Bi ta wannan hanyar babu tsada, sai dai tsananin haɗari, musamman na bama-baman da ake daddasawa a kusan ko'ina. Wasu masu aikin agaji sun tsaya a wannan wajen tare da yi mana bayani. Sai dai ba su amince a ɗauki hotunansu ba.
Yawancinsu, kamar kashi 90 ko 85 cikin 100, sun makale a birnin Aden saboda ana yaƙi a Dala.
Ɗaya kenan daga cikin yankunan da yaƙi ya ɗaiɗaita a Yemen inda bakin haure ke shiga ruɗani. A birnin Aden ga misali, mun haɗu da wani ɗan sumogar jama'a da kuma ya so a sakaye sunansa. Yaƙin ne ya tilasta shi shiga wannan aiki na sumoga.
Ba mu da wani aikin da ya wuce wannan da muke yi.
Fasakorin mutane da taka doka dai sun maida wannan aiki nasu hanyar samun kuɗi. Yana samun kwatankwacin dala 400 na Amurka daga hannun duk wani mai son ƙetarawa.
Samoga ta zamo sana'a saboda yaɗuwar rashin zaman lafiya da rashin rayuwa mai inganci, harkar na tafiya da yanzu.
Al'ummar Yemen dai na fama da tsananin rashin aikin yi da talauci, sannan cikin su ga bakin da ba san ma inda suka sa kai ba. Abdi ya isa Yemen ne watanni 2n da suka gabata daga Ethiopia, ya ce masu shigo da su sun ba su wuya, ba kuma shi da sauran abin da ya saura. Ga saƙon shi ga 'yan uwa.
As I told you before, I want to tell them to not to come in Yemen.
Ina son in ce masu kada su zo Yemen, kai koma wace ƙasa ce, a kowane yanayi suke, gara ma su zauna a ƙasashen su na asali.
They have to stay in their home, in their homeland.
To sai dai har yanzu 'yan sumogar na ci gaba da yi wa jama'a roman baka na cewar suna iya zuwa har Saudiya ko ma ƙasashen da suka wuce Yemen lalacewa.